لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, فإن كل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه, وأسأله التوبة والمغفرة إنه هو التواب الرحيم, لي ولوالدي ولأمة المصطفى صلى الله عليه وسلم. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wadda da ikonsa ya haɗa fiskokinmu a daidai wannan guri, a wannan masallaci na masallacin Dutsen Tanshi, wadda muke masa take da Majalisar Tauhid, a don gabatar da karatu kamar yadda muka saba a waɗansu lokuta, mukan zo mu isar da nasihohi wa al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Kamar yadda muka san, mai karatu a nan shine a daidai wannan lokaci Malam Ibrahim Mangu, wadda saboda wani ɗan uzuri bai sa zai zo ba, ya umarce ni da zo, duk da cewa ban samu gayyatan ma da wuri ba, sai kusan dai ɗan yamma haka. To amma alhamdulillah, ba da mu rasa abin da za mu tattauna a kai ba. Yau muna 15 ga watan Safar, bayan hijiran Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga garin Makka zuwa garin Madina, shekara 1448, wadda kuma ya daidai da 29 ga watan bakwai, miladiya na Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam, idan har ya inganta, shekara 2026. Kamar yadda muka san, wannan mumbari ana mata take da mumbari ne na tauhidi. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi. To kusan yau maganan da za mu yi ma bai wuce tauhidin ba. To amma kafin in shiga maudu'in da nan ɗan tattauna akai in yi bayani, lallai ina so in ɗan jefa nasiha a tsakaninmu saboda waɗansu al'amura da suke ɗan gudana, musamman abin da ya shafi wannan majalisi. Saboda ina ganin duk garin nan babu majalisin da yake da masoya cikin gida da waje irin wannan majalisi. Duk garin nan ba wanda take da wannan gatan. Haka kuma duk garin nan ba majalisin da take da makiya a ciki da waje irin wannan majalisi. Wannan ina ganin al'amari ne wadda kowa ya riga da ya sani. Akwai abubuwa da suke ta tasowa, suke ta juyawa ciki da waje. Ta iya yiwuwa ku wala Allah ba ku sani ba, amma mu da muke karantarwa, wanda kai tsaye ana da contact ɗinmu, za a kira mu, muna jin maganganu daban-daban, iri daban-daban. To amma duk abin da ka ji matsala yana faruwa ko cece ku ce yayi yawa, to akwai matsala ce, akwai matsala. Na so da shirin da na yi da zan yi huɗu ba akan wannan matsala, tunda ni ma akwai ɓangaren wani abu da zan iya faɗa akan wannan majalisi na Dutsen Tanshi, a matsayina na ɗalibin gurin, kuma da ɗaɗɗan ɗalibi wadda kuma ya gwagwarmaya da shi, wadda Ya tafi ya bar wannan gurin. To shi yasa na ji abubuwan da ban so in yi magana ba, amma na ga shirin kuma zai zama munafurci, saboda abin da ka sani aka zo kuma ake magana a kansa, kai kuma sai ka ja bakinka kai shiru, to akwai wata matsala. Kuma ka san akwai matsalan sai kai shiru, wanda kuma ya saba wa asalin ka'idan wannan majalisin ma. A ce matsala ya tinkaro kuma a ja baki a yi shiru. Shi yasa ta kai wannan majalisi ita ne ta zama zakka ita ɗaya. Idan na ce ma ƙila a Najeriya ma ba za a yi musu ba, wadda duk abin da ya tinkaro a ƙasar nan ake zuwa a saurari nan a ji menene za a faɗa a kai, ya za a magance, ya za a wayar wa mutane kai a kansa. Wannan majalisin tabbas ta yi suna akan wannan ƙwarai da gaske. Duk wani abu da zai taso, wannan majalisi ba ta shiru. Duk abin da zai taɓa al'amarin addini, zai taɓa al'amarin al'umma, wannan majalisi ba ta shiru, sai ta yi bayani kuma ta wayar da kai. To alhamdulillahi, muna ƙara addu'a kullum, addu'an da babu adadi akan shi wannan babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz. Wallahi shi kan ya gama nasa. Mu kuma duk wayanmu da dabaranmu da iyawanmu, wallahi ba mu isa mu kamo shi ba. Yadda kaga halittansa daban, halittanka daban, to ba kai saka daidai da shi ba. Duk abin da za ka yi sai dai ka kamanta. Kuma irin wa'annan malaman, kar mu manta, musamman fa Allah yake yin su ya ajiye su, idan suka tafi fa kenan. Irin wa'annan bayin Allah haka Allah yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yace daga cikin ƙarshen duniya, ba ma malami ba, shugaba ma idan aka yi, idan ya tafi ba a samun kwatankwacinsa. Yana daga cikin kuma hanyar da ake ɗauke ilimi shine ta hanyar ɗauke malamai, irin wa'annan malaman Allah, wadda wani ma kana raye da shi baka san baiwarsa ba sai ran da ya bar duniya. Yawancin waliyan Allah haka ne. Yawancin wadda Allah ya ba su karamci da karama, wallahi yawanci wa'yansu sai sun bar gurin ake ganewa. Wadda kuma alhamdulillah muna gani. To kaga shi ya riga da yayi nasa, haka ne? Kuma muna roƙon Allah, Allah ya sa ya dace akan abin da yi. Allah ya gafarta masa, ya kai masa haske cikin kabarinsa. Ya yi nasa, ya ɗora wa mutane, ya ɗora mutane akan aƙida, ya ɗora su akan tauhidi, ya haska musu hanyar rayuwa da hanyar addininsu. Allah kuma ya ɗauki ransa tsawon shekaru. Kullum wannan abun ina jinjinawa, ina gibta a zuciyana idan na kalli yau a Najeriya gaba ɗaya, idan ana ƙirga gari na sunna, garin da za a fara kira maka Bauchi. Duk wani malami ya sani, kowa zai yi adalci ya sani. Idan dai arewacin Najeriya da muke rayuwa, idan dai ana magana gari na sunna da matasa da mata da tsofinsu da yaransu suke ɗabi'antuwa da sunna, za ka samu a garin Bauchi ne. Abubuwa da dama wadda Bauchi da ba dan Allah ya taimake ta da irin wa'annan bayin Allah ba, to ina jin ko Kano ma sai dai ta sara wa Bauchi, ko ba haka bane? Domin gari ne na dandali wadda aka nemi da a assasa ta ta zama cibiya ce ta bid'a, ta shirka. Ba haka bane, yan uwa musulmai? Abu ne a fili. Shin darajar da Sheikh Dahiru yake da shi a gurin yan ɗariƙu, ko a Kano wa yake da wannan darajar a Afirka gaba ɗaya? Amma Allah da ikonsa sai ya turo wanda zai daƙile shi, kuma shi ɗayansa, kuma kowa ya sani, shi ma ya sani. Dan shi yasa ba yi da wadda ba abokin gaba irinsa, ba wadda ba ya so ya ji sunansa irinsa, saboda me? Ya danne shi. To amma sai mu dawo, shin wannan dannewan da me ya danne shi ne? Tambayan da za mu yi kenan.
Eh, wallahi da ilimi ne. Wani lokaci malam idan ya sauka wani gefe, sai wani ya ce, "A duk wannan ai bai da ilimi." Shi da kansa sai ya dawo ya gane cewa abin da ya faɗa ƙarya ne, ya ƙaryata kansa. Irin wannan aka yi manzo Allah ko? A ce mawaƙi ne, a ce a kwafa yake yi, a kaza ne, bal huwa sha'irun, ko ba haka ba ne? A kirkira yayi. Duk irin waɗannan abubuwan ne 'yan ɗariƙu suke yi wa dakta, amma mu samu nasara ba. Har ya bar duniya ba wanda ya tuhume shi da jahilci, ko akwai? Yana daga cikin usulubi na malam. Mu da muka zauna a ɗaki, mun zauna da malam a ɗaki haka, muna karanta littafi yana fassarawa. Mu mun san usulubin malam akan abin da ya shafi karatu. Ba abin da malam ya tsana a duniya ka zo kana karanta abu ba daidai ba. Wannan yana daga cikin abin da yanzu yanzu malam ba zai daga ma kafa kai ba, ba zai daga maka kafa kai ba, ba zai daga ma kafa ba. Wallahi akwai wa'yansu abubuwa sirri ne, ba buƙatar in faɗe su. Wannan tsakanin malami ne da ɗalibi, na fata mun fahimta. Amma su wala Allah wa'yansu ɗalibai suna nan da yawa, wa'yansu a cikin gida, wa'yansu a waje, wanda mun yi irin wa'yannan zaman da su. Ta iya yiwa wannan ɗan bayanin da na yi, wala Allah akwai abubuwan da za su tsinkayo. To abubuwa ne, duk wannan abubuwa yau da yake faruwa bayan rasuwan malam, wanda ba mu so ya faru ba. Allah kuma ka kama na mafita, kamar yadda yake addu'a shi ma, ya Allah, duk wanda zai kawo matsala a wannan gurin, to Allah ka nisantar da shi da mu. Wannan yana daga cikin addu'ar malam. Wallahi hidiman da malam yayi wa sunna, in Allah yadda, Allah ba zai bar nan gurin ya zama kufayi ba bi iznillah. Wallahi idan dukanmu za mu kare, za mu fita, idan ba dan Allah muke ba, sai Allah ya kawo wanda zai dan Allah. Insha Allah, Allah sai ya biya wa malam bukatansa, kuma muna ƙara addu'a akan addu'arsa da ya mutu akan sa wallahi. Dan wannan majalisin shine malam. Duk duniya wanda yake so ya ga waye Dr. Idris Abdul Aziz, wannan majalisin da ya kalla, ba gidansa zai kalla ba. Na fata mun fahimta. Wannan majalisin da ya kalla. To shawari na, dan shawari ne kamar yadda na faɗa, huɗu ba na tsara abina, sai ranar Juma'a insha Allah zan yi akan duk matsalolin da zan faɗa. Amma ina shawari daga abubuwa guda uku, ɓangare uku, da roƙo da nasiha. Shine ɓangaren shugabanci. Mu tuna hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kiwon da aka bashi ranar tashin alkiyama. Wallahi sai an tambayi kowa. Al-imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Za a tambaye shi game da shugabancin da Allah ya bashi. Kuma kowane shugaba dole ya zama yana da shinge, ko ba haka manzala wa kullu malikin me ya ce hima. Kowane shugaba yana da me? Yana da shingensa, yana da menene abun nan iyakansa da ya shata. Duk ba abin da yake tafiya ba shugabanci ba zai taɓa yiwuwa ba, babu shi. Musan da wannan. Yaƙin Siffin, ko ka ce Jamal, wadda aka samu tsakanin sahabbai, amma ahlus sunna ba sa son kutse a cikin, Allahu alam. Amma akwai ɗan istinbadi da suke yi. Me ya ja wannan yaƙin? Duk rashin ƙarfin shugabanci a wannan lokaci. Saboda menene? Muawiya shi a fahimtansa yana ganin cewa dole fa sai an ɗauko fansan wanda suka kashe Sayyidina Usman radiyallahu anhu. Shi kuma Aliyu yana cewa a'a, ka bari tukunna a kafa shugaba. Duk abin da za a yi a ƙarƙashin menene? Shugabanci. Ya ce a'a, To tsakanin ɗan wannan tattaunawan sai su kuma da waɗanda suke munafukan musulmai da me a gurin, sai aka zo aka fara gwabzawa. Dalilin da ya ja wannan abin kenan. Amma kowanne a cikinsu, alhamdulillahi, babu wanda ya kuskure a Ahlus sunna, a sunna ba wanda ake cewa ya kuskure. Kowa fahimtansa ne ya bi, ba a shiga ba a kutse a wayannan. Na fata mun fahimta. Amma dai kai ka kalli abu. To da haka lallai shugabannin majalisi, har yanzu akwai abun fa da nake mamaki, tun fa da aka ce akwai shugabanni a majalisin nan, ba su zo sun gabatar da kansu ba, duniya ta sani. Me ya nuna shine wayanda suke waya idan suka ji abu ba shugabanni ne, su waye shugabanni? A ƙa'ida shugaba dole ya zo ya zauna ya yi bayani ya ce ni ne shugaba, ko ba haka ba ne? Ga ƙa'ida na, ga ƙa'ida na, ko ga ƙa'idan da ya kamata a bi. Mu muna kyakkyawan zato duk wanda aka naɗa a wannan gurin wallahi zai yi jagoranci ne bisa littafin Allah da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba Abubakar lokacin da aka naɗa shi. Ai sahabbai an fara tunanin wa za a naɗa ko? Tunda manzo Allah ba wasiya ya bari ya ce a zaɓi Abubakar ba. Manzo Allah bai rubuta ba. Amma sai aka ga wa'insu al'amura da ya dace, domin ana lura da ƙara'in, wa'insu ƙara'in aka lura da shi. Sai aka ce kai, Abubakar Siddiq shi ne ya kamata a ce ya zama shugaba. Sai aka naɗa shi. Lokacin da ya zo, me ya ce a huɗubarsa? Ya tashi ya ce ni ne shugaba, ni ne khalifa, amma ku sani ne ɗan adam ne irinku, dan muku jagoranci ne akan littafin Allah da mai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da dan ɗora ku, idan kuka ga na zame daga waɗannan abubuwa guda biyu, ku daidaita ni. Na fata mun fahimta. Da me da daidaita shi? Da aya da hadisi. Na fata mun fahimta. Amma kaga duk abin da ya tabbata kuma san zuciya isa ya zo ya tunkari Qur'ani da hadisi ne? Babu shi. To gaskiyan magana, a sake shawara, a yi tunani, kada mu ci amanan nan. Tsoron da nake ranar tashin alkiyama, duk wanda aka ɗora su shugabanni a wannan guri, to za su tsaya a gaban Allah. Idan suka kuskure aka bari ya zama ko daga gurinsu ne aka samu sakaci, to fa akwai shari'a tsakaninsu da mai ainihin wadda ya mutu yana mai ya shekara sama da 30 yana ƙoƙarin kafa wannan matafiya. Allah ya sawaƙe. Mafitansu shine iya ƙoƙarinsu, idan abin ya gagare suka bar wa Allah, wannan suna da hujja a gurin waye. Mun fahimci wannan? Ɓangare na biyu da zan yi nasiha shine wa mu masu karantarwa. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Kamar yadda na fara faɗa cewa yau dakta da yana karanta wa mutane karatu da kuskure, ya fassara musu da kuskure, da ba zai kai labari ba. Wallahi Allah ba zai bashi ya kai labari ba. ‘Yan uwa musulmai, ko me a duniya za ka iya ƙaryan samun banda ilimi. Ilimi siffa ce ta Allah, sunan Allah ne al'alim, ko ba ka ba ne? Shi yasa yake da wahala, shi yasa ba kowa yake ba shi ba, sai wanda ya zaba daga cikin bayi. Ai malamai masu wa'azi su suka fi karanci, ko ba haka ba ne? Da masu wa'azi da wanda ba su, suwaye suka fi yawa? Da malamai da waɗanda ba malamai ba, suwaye suka fi yawa? Waɗanda ba malamai ba. Al-ilmu nur, suka ce nurullah, wa nurullahi la ya'ti bi asin. Kawai sabo idan mutum ya riƙe bai cika samun ilimi na addini ba, sabo kawai. To mu tsaya mu ji tsoron Allah kuma mu je mu yi karatu. Wallahi tallahi ilimi ne ya riƙe wannan gurin, wannan mumbari da kake gani ilimi ne ya tallafa masa.
Allah ya tallafa, kaga an riƙe shi sama da shekara nawa? Shekara 30 ana bugawa. Mu mun san malam. Malam ya ɗauki usulubi guda biyu. Kar ka yi la'akari da kusan ƙarshe-ƙarshen tafiyan malam. Wallahi fureja ne yau malam yawa. Ya zama ma littafi yawanci ba a buɗe shi. Amma kai ka san lokacin da ake buɗewa. Shi yasa muka zauna lokacin da ake ta magana 'yan Kano, 'yan me, lokacin da malam ya fara shiga duniya gaba ɗaya. Kowa sai malam, ana huɗu ba ma malam ake kallo. A ƙadiyan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Sai ake cewa ai shi ba wani abu sai raddi. Sai aka gaya Malam Sulaiman, aka ce to ina kake ne, je ka kaɗe mana kawai ka ta zuba su. Ya rinka ebo kasas kasas ɗin, duk wani littafi da ka sani wanda ya kamata a karantar da ɗalibin ilimi, sai gashi malam ya karantar da shi daga bango har bango. A nan da dama suka ƙara sara wa malam, suka gane ashe wannan lokacin wani ƙadiyya ce ta taso. Ina fata mun fahimta. Wanda kuma labudda, labudda. Amma wallahi al'amarin malam bai zama wannan gaba ɗaya ya zama raddi ba sanda ya gama karantar da mu a nan, ba abin da ya rage mana. Wallahi mu yake bi bashi, wallahi mu yake bi bashi. A garin nan kakaf sanda ya zama masallacin sunna, kunya kake baka ma isa ba ma ka je ka jiyar a bayan liman. A garin nan ya zama ɗalibin ilimi kunya yake ya ga bai da gemu, ko ba haka ba ne? A garin nan mutum kunya yake yi ya ga yana riƙe carbi. A garin nan mutum kunya yake ya ga ya zo majalisin nan wandansa na takawa, ba haka ba ne? To wayannan ƙananun abun idan muka ce za mu ajiye mutane akai mu tafi wani abu daban, mu nuna addinin ma wani abu ne daban, to wallahi za mu ci amanan su wanda suke gabanmu, kuma Allah ba zai bar mu ba. Dan wallahi ilimi amana ne. Akwai abin da nake so in tattauna akai, amma kafin fara zan yi tambaya akai. Wannan majalisin ai majalisin tauhidi ne. To ina so ne in yi tambaya, menene bambancin tauhidi da aqida? Abin da nake so in tattauna akai kenan. Eh, ba mu zo ba, ya haƙuri. Na fata mun fahimta. Wallahi wallahi da yawa mutane ba su san menene tauhidi me aqida ba. Da ka ga wani malami yayi littafinsa sai ya ce kitabut tauhid, wani sai ya littafi ya ce kitabul aqida. Akwai bambanci. Labudda idan dai kai ɗalibin tauhidi ne ka bambanta wayannan. To shine ko da malami na magana zaka san ina ya sa gaba. Na fata mun fahimta. Idan magana ake a maganan Allah, to ba a so wani ya shiga. Yadda ka san bai da abokin tarayya, to idan ka shiga cikinsa, to ajiye ɗan adam ake, duk halittunsa ajiyewa ake a gefe, kawai ana maganan Allah ne. Amma yau ko raddi kai sai a ce kaga mai tauhidi, kaga mai faɗa wannan maganan bai san mai tauhidi ba, bai san mai tauhidi ba. Amma da ka sani ka yi shiru ka bi usulubin malam da ka gane. Yanzu kadiyar iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, da Allah wani kadiya ne? Aqida ne ko tauhidi? Wallahi tauhidi ne, tauhidi ne tsantsanta. Irin wannan koda numfashinka zai zama na ƙarshe, to haka ake tsayawa a kai. Ina fata mun fahimta. Amma za ka iya zuwa da wani aƙida, ƙila ka zo ka gane wani kuskure ne ko akwai wata gyara, akwai wani gyara akai ka gyara, amma banda me? Banda tauhidi. Malam ya ce haka za mu mutu, kuma bari mu sake maimaitawa, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kuma haka Allah ya ɗauki ransa, haka kuma suka buga kuma suka bar shi akai. Na fata mun fahimta. To masu karantarwa dole mu ji tsoron Allah, mu karanta daidai, mu fassara daidai. Wallahi awwam da suke gaban mu suke mana jiniya, wallahi ba za su Majoratinsu ba za su iya karantawa ba. Majoratinsu za ka karanta ba su san me ka karanto, me ka fassara ba. Amma shi wanda yake gefe, yake duniya, kamar yadda aka sa ido wannan mumbarin, kana faɗa, in ma ka karanta daidai, fassaran baka fassara daidai ba, in ma kuma ka karanta ba daidai ba, ka fassara daidai. Duk wannan aibi ne. Me yasa na ce aibi ne? Ka san suna faɗa, to wai baya kuskure? Eh, wallahi muna kuskure, kowa na yi. Kaga malamin mu dakta, wallahi kan yi kuskure. Ai dan adam ne ko? A karatu akwai sabaqul lisan ma, wani lokaci ka zo kai kuskure. Amma da za a je a gaba za ka gane ashe a bayan kuskure aka yi. Na fata mun fahimta. To irin wannan ba a ma lura da shi. Wannan dan adam ma idan ba wannan kuskuren bai cika dan adam ba. To amma ko malaman hadisi cewa suka yi, idan kuskuren ka yi yawa, ba a ma ɗaukan hadisinka. Hadisinka akan sa da'if, sai dai idan an samu mutaba'a ko aka samu shawahid. Kila abin da ka faɗa akwai mutaba'a. Me mutaba'a ilimin hadisi? Shine waɗansu sun bibiyi hadisin sun rarrawaito, to sai aka samu ka faɗi maganar sai yayi daidai da waɗanda suka yi me suka rawaito, to sai a gasgata maganarka. Ko kuma akwai wani hadisi wadda yake ingantacce wadda suka rawaito, wadda ba sa cikin layin mai yawan kuskure, to sai a ce wannan hadisin yana da shawahid, ya inganta ne, sai a kai shi matsayin hasan. Mun fahimci wannan, yan uwa musulmai? Wannan duk maganan da nake, su ɗalibai sun sani, wadda nake nasihan dan su sun sani. Na fata mun fahimta. Kuma ba yadda za ka yi karatu baka da malami, ba zai taɓa yiwa ba. Kuma kar ka yadda, ba cinyewa ba ne, garin da kake rayuwa ka ce baka da malami a garin, ƙarya ne. Iliminka ba za ta karɓa a duniya ba. Kun san me yasa? Yanzu misali, idan na ce malamai na suna ƙasar waje ne, to fa da samu matsala, dan kuwa ba kowane fatawa zan ɗauka a gurinka ba. Yanzu misali, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya la'anci wadda ya yi shigan mata, haka ne? Ya la'anci wadda ta yi shigan maza. Yanzu da Allah, a nan garin Bauchi, a nan Najeriya, ko in ce mana nan arewa, wani abubuwa ne guda uku wanda idan aka ga mutum yayi kama da mace, wadda kai tsaye akwai sami sutura kama wani iri? Ɗaura zani. Kaga mala ya fara da zani ko? To mu kawai tsaya a nan. Yanzu idan na je na nemi fatawa wa wanda yake Bangladesh ko yake Pakistan, na ce masa me hukuncin ɗaura zani, me zai ce mu? Halal ne. Abu ne nisbi. Na fata mun fahimta. Akwai gurin da abu haramun ne, a wani gurin ba haramun ba ne, kuma shari'a ne. Kaga dai hadisi ne ya haramta. Eh, yau irin su yi nugu ya mu je Enugu, kar ma mu je wannan. A ce kawai ɗauki in tsallake malamai na nan arewa, kawai sai in tafi Enugu. Sai na zo na ce maka, a'a, ba damuwa, ai ya halatta. Ai na tambayi malami na na Enugu, ya ce ya halatta. Dala za mu goyi bayan ka a nan? Za mu goyi bayan ka? Wala ba za mu goyi bayan ka ba, saboda sun ce al'urfu ma muhkama ce, culture, custom ana hukunci da ita. Wannan haka yake, ka'ida ne a abun nan, a fiqhiyya, usul fiqh. Ko fatawa ne, mufti baya sakewa ya baka fatawa sai ya kalli environment ɗinku. Saboda haka manzon Allah ya bada fatawa. Kawai idan ka zo ka tambayi manzon Allah wani abu, kawai sai ya baka fatawan wani abu. Wani an zo an tambaye shi wani aiki ne yafi, kawai da ya kalle shi sai ya ce birrul walidai. Wani aiki ne yafi a gurin Allah, Allah ya fi so, da ya kalle shi sai ya ce sallah kan lokacinta. Wani aiki ne Allah ya fi so, da ya kalle shi kawai ce jihadi fi sabilillah. Me yasa ya nan auta wannan? Duk karantarwa ne. Shi wanda da ka bashi fatawan ma sai ka kalle shi.
Wani hadisin kuma ce sanya farin ciki a zuciyar
Ka sanya farin ciki a zuciyar musulmi. Ina fata mun fahimta.
To kowanne abun daki-daki haka a musulunci malamai suka yi rubuce-rubuce a kansa. To mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu masu karantarwa. Amana ne Allah zai wannan ɗin. Wallahi, wallahi, ranan tashin alkiyama duk wanda muka yadda muka ɗora shi akan wata aƙida ko fahimtar da ba daidai ba, ko ya jawo muka sa shi yana gaba da wa'yansu, to wallahi Allah zai tashe mu ranar tashin alkiyama kuma zai tambaye mu. Zai tambaye mu. Yanzu fa a majalisin nan ta kai, ka duba fa malami ɗaya, majalisi ɗaya, wallahi akwai mabiya wani idan ya ganka a hanya ma kau da kai yake, ba zai ma magana ba, yana ma ganin kaman arna arna. Wallahi tallahi. To ya ku malamai, ku tashi ku gyara, ku gyara. Wallahi malam da yake karantar da mu bai taba cewa yana karantar da mu wai dan shi ba, bai taba ja mu wai shi mu so shi ba. A ba wai dan maganar son sa ba ne, ba maganar son sa ba ne. Duk yadda yake yana bambanta kansa ne da ɗariƙa. Ɗariƙa shine kullum kira ake yi malaminka malaminka, na fata mun fahimta. Amma sunna ana tura ka ne, ana hankaɗa ka zuwa kitabullahi wa me wa sunna, Allah da manzansa ake tura ka. Shi yasa kaga malam ba wanda yake bari, wallahi ko dan cikin sa yayi ba daidai ba zai zo faccaka shi kuma ya faɗa masa daidai. Kuma duk yadda kake da shi zai gaya ma wannan fa ka saba wa Allah, ka saba wa sunna, zai gaya ma. Shi yasa nace yana daga cikin wannan mumbari da ta fice. Ba laifi ba ne tsakanin malamai dan wannan ya faɗa wannan kila ya an mun gyara ban ɗauka ba, kuma abin ya fito cikin jama'a. Wannan ka'idan sunna sai in fito cikin jama'a in yi bayani a kansa, saboda in ceci wanda suka yi wannan fahimta. Na fata mun fahimta, ba laifi ba ne wannan. Ai kila wata ran dakta na haka sai ka ce to ai da ya kira wani ko yayi kaza ko a'a, wannan ba haka ba ne. Ai shi malamin shari'a ne, ya san shari'a. Wallahi hakan ma ilimi ne. To da haka mu ji tsoron Allah, mabiya, mu ji tsoron Allah. Idan muka tashi zuwa ɗaukan karatu, mu wofantar da zuciyarmu, mu zo mun zo neman ilimi ne da damu tsira da addini. Ba wai dan in ce na zo in ji raddi ko na zo dan da a mairowa na martani ba. Wannan kuma al'ada ne na jama'a, ko ba haka ba ne? Tun dakta na raye, duk ran da da a mai da martani mutanen daban ne, ko ba haka ba ne? Shi yasa zaka ga ana karantarwa nan da aka ce ma ga wani bako ya zo, sai ka ga ta windo ana lekowa, kuma suna garin, ba haka ba ne? To kaga wannan yana nuna ƙarancin yin abu dan Allah, yin abu dan Allah. Kamar yadda na faɗa, kai malami kar ka bari wani ya zuga ka, kai ka wuta da kafanka. Dan an ma kabbara an ce Allah ya ba da lafiya, Allah ya kaza, duk wannan shirme ne. Idan baka yi daidai ba duk shirme ne. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ka nemi gaskiya duk inda take, ka sa ranka ka zo ɗaukan gaskiya ne duk inda take, ka samu kuma za ka ɗauka. Saboda fa wannan malamin kan za ku rabu. Yanzu duk inda muke son dakta, wallahi mun rabu da shi. Wallahi idan ana shawara a ce da dakta da ni wa ake so ya riga mutuwa, Allah zan ce a ɗauki raina. Wallahi summa wallahi har zuciya na nake faɗa, shi mahalicci na sani. Zan ce Allah ka bar dakta ni ka ɗauki raina. Saboda mai aikin da yake wa me wa musulunci. Amma muna ji muna gani, da ba dan kar mu yi irin na 'yan siyasa ba ko sai mu ce daidai irin wannan lokacin ma ake neman su, ko ba haka ba ne? To amma shi Allah ya san me yake yi. Na fatan mu fahimta. To mu ji tsoron Allah idan muka tashi zuwa majalisi, kowane malami mu bi shi akan iliminsa, akan abin da yake karantawa. To idan muka yi haka za mu samu mafita.
Kuma idan ka ji wannan malamin ya saba wannan, ko wannan ya bayar wannan raddi, a shi baya mayar wani malami raddi ne? Yanzu ni idan wani ya kafe ni ya mun raddi, ni ba na kafe wani mayar masa? Ba na yi. To sai me kuma? A san zuciya kenan? A ya zama san zuciya kenan. Ko kuma a'a, to ai gida ɗaya ne. Idan ciki ɗaya ne, sai aka ce idan wani ya saba kana masa magana? A ina aka faɗa? Ba inda aka faɗa. Kuma idan ka faɗi haka ma, to baka fahimci ma da awar dakta ba ma tukunna idan ka ɗauki wannan. To mu ji tsoron Allah mabiya, mu ji tsoron Allah. Akwai maganganu da dama, amma wannan yar nasiha ne a dunkule, kamar yadda na ce, saboda na riga da na tsara ta a huɗu ba. Na fata mun fahimta. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, amin malam, amin, amin, amin malam.
Kuma wani da ya tashi ne ma dattawan majalisun nan.
Na'am. Na'am. Ai tsinuwa ma gaba ɗaya, ba ma dattawa ba, duk da ban san waye wannan ba, amma wadda ya tsine, tsinuwa ma gaba ɗaya ai a musulunci ma ba daidai ba ne. To wannan ba daidai ba ne. Tsinuwa da zagi, wannan ba musulunci ba ne. Na fata mun fahimta. Yawwa, kuma shi duk wanda ya ko tsinuwa ko wani abu, wannan babu laifi. Wani daga ciki wadda aka san yana ji ko abu nan, sai a ji a same shi, idan nasiha ne a masa. Idan dai da gaske malami ne mai karantarwa aka gaya masa, to zai ɗauka. Yawwa. To a ni gaskiya ban gani ba, ko da na gani, wala Allah kila ban ga ina ba ne, saboda ba waje ne wai dole ne an faɗi suna ko wani abu ba. Na fata mun fahimta. Duk wa'annan abubuwan kuskure ne. Ka zagi mutum ko kai tsinuwa, wannan kuskure ne. Idan kuma mubahala ne, wala Allah kila cewa dai wane idan baka yadda ba, ko ka mun kazafi ko ka ce mun kaza, ni na gaya ma baka yadda ba, to ka zo mu yi mubahala kamar yadda Qur'ani ya faɗa. Ku tattaro ƴaƴanku da matanku, mu mu tattaro namu, mu zo mu yi ne ni mubahala. Kaga a nan an gagara daidaituwa ne akan wani abu, zargi ya shiga, wala Allah ake nema dan ai balance, kai firi. Wannan ba laifi ba ne dan ka ce wani ka zo mu yi mubahala tun da ka ki yadda. Amma zagi ko a tsine, wannan ba daidai ba ne. Wa alaikumus salam. Wa alaikumus salam. Na'am.
Su suka fara kawo, ka san akwai magana, akwai mafsada, akwai maslaha.
Akwai maslaha, na'am.
To su suka fara kawo wannan mafsada ɗin.
Na'am. Na'am.
Don haka roƙon Allah da muke yi, duk mutumin da ya kawo mana fitina ko yana so ya warkare, Allah ya mana maganin sa.
Na'am. Na'am. Na'am, amin, amin.
Don haka
Na'am.
duk abin da ya je sama, insha Allah ta'ala zai zama.
Na'am. A wannan ka'ida ne ai, wannan ka'ida ne.
Ci gaba da addu'a.
Na'am.
Kuma a ce a lokaci guda irin wannan abin ya taso, kawai ci gaba da addu'a, kuma insha Allah za
Na'am. A dai a wuce wannan sosai ma, sosai ma. Yawwa, ai shi yasa shimfiɗan da na yi kenan. Allah ya ba mu ikon gyara. Ai maganan gyaran ma ai a fili ne kawai, gyara a fili ne. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wa alaikumus salam. Na'am. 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 Gaskiya ne. Na'am.
Malam yana karantar da mu a
Riyadus Salihin anan.
Ya zo kan wani hadisi. Sallallahu alaihi wasallam ana tafiya cikin tawaga.
Na'am.
Sahabbai. Wani daga cikin sahabbai sai raƙumansa ya yi mishi wani abin da bai ji daɗi ba.
Na'am, a wani ruwayan ma aka ce mace ce, duka dai, eh. Na'am.
Yana tsine mata, manzo Allah kuma ya ce
Ya ce maza ɗauke ta ka fita da ita. Yawwa, ba da mu zauna ba tsinuwanta ya shafe mu ba. Da aka ɗaga ta daga wajen.
Dabba za su tsine mata a tawaga.
Eh.
Ba da aula ce kar a tsine mata.
Wannan haka ne, ah, tsinuwa kan ma ai haramun ne ka tsine wa musulmi. Na fata mun fahimta, duk wanda ya tsine wani bai daidai ba. Duk wanda ya buɗi baki ya tsine wa musulmi, ba ma maganan dattawa ba. Dan shi dattijo shi nasa ma daban ne tukunna darajansa. Ko jinjirin da aka haifa yau, ba inda musulunci ya ce ka tsine masa. Bari malamin nan. Na'am. Wa alaikumus salam. Na'am.
Wannan mummuna abu ne.
Na'am.
Wanda munin sa ban san daga za mu kamanta shi. Akwai wani lokacin da aka kama malam.
Na'am.
Kama shi kusan na ƙarshe.
Na ƙarshe, eh.
Hankalinmu ya tashi sosai.
Na'am.
A zo nan ana huɗuba. Garin yaya ko wani bawan Allah bayan nan sai dago maganar malam, ya dai da maganar malam.
Na'am.
Don kowa ya zo wuya.
Na'am. Tabbas wannan haka ne.
Yawwa. To akwai wani ɗan anguwanmu ne. Amma ni na san bai da lafiya. Amma ka gan shi a cikin mutane za ka ɗauka lafiyar ka.
Na'am.
Wallahi gayan nan da can mutumin nan sai ya yi kabbara. Da ya yi kabbara da ƙarfi. Sai kowa hankalin sai tashi a kan yaya za a yi a kwato malam, ya za a yi ko rai nawa da aka kashe ko me za a yi. Akwai dattijo ɗaya da ya zago nan.
Na'am. Na'am.
Sai ce nan ba koyarwar wannan majalisa.
Gaskiya ne.
Sakamakon me yasa?
Ka ji dattawa kenan.
Saboda shi wannan dattijo wallahi na ɗaya daga cikin wanda ya kange rayuka da dama.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Za mu iya ba da jininmu da rayuwarmu.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Abu da muka gani. Kuma hasali wannan da'awa ne kuma wannan malamai suna fito irin wannan abubuwan suna yi. Da wannan hasada ne irin na malamai. A taƙaice, mu ɗin nan a taƙaice kamar ni haka, ƙungiya ne ta yi. Na fita daga cikinta. Sakamakon koyarwar malam. Kuma hasali ya da matsalolin da sauransu.
Na'am.
Kuma akwai ire-ire da yawa. Kaga a taƙaice ka zo kana dawo mana da ƙungiya ce. Kowa ga wani, kaga wannan mummuna abu. Yawa, abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, su karan kansu malaman, idan har ba za su ji tsoron Allah ba, za su ga hasada. Duk wanda kaga ya tashi, Allah ne ya ɗaga muryarsa. Duk wanda kaga ya yi ƙasa, wallahi haka Allah ya so. Duk yadda za ka yi duka lamarin Allah ne. Da yanayin yadda mutane suke taruwa su saurari wannan, wallahi Allah ne. Duk wanda kuma ya ce zai faɗa da wannan, to yana faɗa da hukuncin Allah ne. Haka nasiha a taƙaice dai, ya koma kan malamai, saboda kaga su mafi yawanci ɗalibai
Eh. Ai shi yasa ka ji na ba da ƙarfi akan malamai. Ka san me yasa na ba da ƙarfi akai? Shine kamar yadda na faɗa. Ai yanzu na ƙarshen nan kusan dan ce su suke ba da matsala wa na malaman. Ba fa wanda ya san malami sai malami. Haka ne? Ba wanda ya san malami sai malami. Wallahi Larabawa suka ce faqidu shay'in la yu'tihi. Idan na san dan zo in karanta maka, in fassara maka, kai ko da ka fahimta, idan dai a duniya kuskure ne, to wannan na ci amanan ilimi, na ci amanan gurin. Duk kuma wanda zai fito mun gyara, wallahi ba hasada mun ba. Mu fahimci wannan. Manzo Allah masa gyara, ba masa ba? Lokacin nan mu ɗauko, kila wani yanzu yana na ya buɗe ido ya ce ka shi kenan annabin ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yana ganin manya-manyan Qurayshawa, su Abu Jahal, su waye waye, yana so su shigo musulunci saboda yana ganin shine musulunci zai ƙarfafa. Sai Abdullahi bin Ummul Maktum ya zo. Allah ba sura sukutun ya saukar ba, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Nan gyara kai manzo Allah ko me? Gyara ne aka masa. Na fata mun fahimta. Saboda ana ganin da wanda ya dace ya bi wannan shine Allah ya ga dama ya musu muwafakan musulunci. Abin da yake faruwa a wajen mabiya, wallahi ko dai son zuciya ko ƙarancin ilimi ne, da kuma kau da kai ga barin sanin haƙiƙanin majalisin nan. Na rantse da Allah ba zan yi kafara ba. A majalisin nan a cikin malamai akwai wadda da ba dan ya ja mun layi da gyara ba, akwai wanda khutbatul haja bai iya ba. Wallahi summa wallahi, ka ji dai na rantse, a masallaci ne kuma khutbatul haja bai iya ba. Yanzu ya da kai da wannan? Shikenan yanzu sai a yi shiru. Misali, yanzu in zo in karanta baki ba daidai ba ko in fassara ba daidai ba, duniya su fa suke fara aiko magana, sai in yi shiru? Wallahi idan aka yi haka ya zama mudahana, ya zama son zuciya. Shi hasada ai ba haka ba ne. Shi hasada, ka fahimta?
Shine kullun yaya za ka yi kai defeating wannan wane, shi Allah ya ɗauke masa wannan ni'ima ɗin. Gyara kuma daban. Akwai abin da idan ya ɓaci zai shafe mu. Na rantse da Allah, ni ɗaya idan na lalace a nan gurin sai ya shafi dukkan malaman nan gaba ɗaya. Ba haka ba ne? Saboda me? Su ba ruwansu da yau karatun wani, a'a, kawai duk murya ɗaya ne. Yau me za a yi a majalisi? Wani littafi da a sa a majalisin Dutsen Tanshi? Amma wallahi ina sake ce ma, wallahi akwai wanda yana hawa mumbarin nan bai iya huɗubatul haja ba. Huɗubatul haja, ka san dai huɗubatul haja hadisi ne daga Ibnu Mas'ud wanda Abu Dauda ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Albani ya ce hadisi ne ingantacce.
A daidai na gaba sa lokacin da iya kana
Eh.
Akwai malamin da yana da wani kira malam na gefensa.
Eh.
Sai ya karanto wani hadisi.
Na'am.
Hadisi sai kuskure.
Eh.
Ya karanta hadisi ya ce Bukhari da Muslim.
Eh.
Sai kuma ya ce Albani ya inganta.
Eh.
Malam tsoronsa kar maganar ta mutu. A yi gyara.
Shikenan. Shikenan.
An wakilci nan ne.
Shikenan.
Ina gidan malam na alwala da tuna. Wallahi a cikin malam ya ce a'a.
To injiniya, ka san me yasa ya ce a'a?
Saboda gyara amma
Ilimi ne ya kafa nan gurin. Yanzu kun san duk kuskuren da muka yi malam ne ake kallo. Yanzu dai idan muna tafiya a ko ina za a ce ga ɗaliban dakta ko? To ana jira ne a ji lafazinmu. Wallahi ana jira a ji lafazinmu. Yanzu akwai wata aya da na ji hankali na ya tashi. Na rantse da Allah, duk wanda ba zai iya ware wa'annan damirai ba, wallahi wallahi bai dace ya zo ya karantar da mutane ba. Saboda ilimin nan fa yana da ka'ida, ba haka kawai a sama ba ne. Ba kawai a sama ba ne. Ilimi luga ne, haka ne? Qur'ani kansa ne Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, sai ya ce me? La'allakum me? Ta'qilun. Wallahi baka isa ma ka fassara li Qur'ani ba sai ka iya li'irabi. Wallahi sai ka iya. Saboda me? Duk harafin da ka kawo akwai iliminta, akwai abin da take so ta bayar. To sanin wa'annan shi zai baka ka fitar da ilimin kuma ka fahimtar da wanda kake so, kai ka fahimta, ka fahimtar da wanda kake so. Amma idan ba haka ba sai dai bacci. Wanda nake karantarwa ma sai dai bacci, ni kuma sai dai in fara dindikyal. Qur'ani ba a mata wannan, ba a yi. Yanzu misali akwai wata aya da aka karanta. Wannan abun na rantse da Allah, Allah shine saida na ranar kiyama. Da na ji wannan abun sanda na yi kukan zuci, sanda na yi kukan zuci, kuma yana daga cikin huɗubar da zan yi a kai, saboda wallahi bai dace in yi shiru ba, saboda abun ba na gyara ba ne, abun na a tafi aje a yi karatu ne, aje a yi karatu ne kawai. Imamu Shafi'i akwai tambayan da aka zo aka masa bai sani ba, ya ce to ai shikenan. Kuma shi yana ganin ya cika ya batsa, ya ka zo aka masa wani tambaya bai sani ba, sai kawai ya ce to majalisi inna alhamdulillah, kawai shikenan aka rufe, subhanakallahumma wa bihamdi, aka tattara littafi aka shiga da shi gida. Ya dai aka gan shi da jaka ya tafi neman ilimi, saboda abin da Allah ake yi. Mala, ko wata aya a cikin suratul Ali Imran, wannan abin ya daga mun hankali. Na rantse da Allah, ɗalibin ilimin da zai zo ya yi wannan karatu, wallahi tallahi bai dace ya tara mutane karantar da su ba. Shi ilimi ba fa yawan jama'a ba ne. Duk karatunka ba kai saka tara mutanen da Messi ya isa tara ba. Ka isa? Wallahi ba ka isa ba. Ka daina fa la'akari da jama'a. Akwai wani lokaci fa malam zai yi karatu, na rantse da Allah mutane ba sa kaiwa rabin masallacin nan, ba haka ba ne? Kowa ya sani a nan. Amma ran da za a yi caji fa, yau idan karatu na dan ajiye mi ta caji, mu ɗauki gwamnati ko wani abu kawai mu sa, na rantse da Allah ta window ma yanzu da ana nana leƙowa.
Kuma mu mun san wannan, masu karantarwa mun sani. Amma yanzu da dan zo ina ce ma ƙala ya ce, ya ƙuli yana cewa tauhidi kaza rabi kaza, sai kaga wani na gyangyaɗi haka, bata masa daɗi ba. Malam, wannan aya da ta zo, ku yi haƙuri, bari in ɗan tsokano wani abu kaɗan daga ciki. Aya ne game da matan wa? Matan Imran. Idh qalat imra'atu Imrana. Ko? Waye matan Imrana? Wadda a Isra'iliyat aka samo sunan Hajara ko? Saboda Qur'ani bai faɗa ba, amma tunda dai haka dai an bari. Baiwar Allah ce wacce take da ciki. Haka ne? Tana ɗauke da ciki, mijinta ya rasu, Imrana. Ita kuma sai ta yi tawassuli, ko? Qalat inni nazartu laka ma fi baɗani, ko? Nayi bakace, kai Allah na ma bakace da abin da ke cikin ciki na muharraran. Sai ta ce fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Ko ba haka ba ne? To yanzu wannan ayan sai ka ajiye ta tukunna. Yanzu Allah ya ce an karɓa? Ya gaya mata? Ta san an karɓa? Ba a karɓa ba. To shikenan, bari ka je. Wannan aya idan zaka fassara Qur'ani, na farko da aka ce id qalatil imra'atu Imrana, na farko tukunna ka duba is din tukunna yana da fassaransa. Akwai duk inda ka gan shi akwai abin da ake kaddara masa a baya. Duk inda ka ga iz akwai abin da ake kaddara masa a baya. Da Allah wannan ba ilimi ba ne? Me yasa da a kaddara, kuma me yasa dole kafin in fassara sai na je na karanta ilimi? Saboda Allah ne ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum menene ta'qilun. To ta yaya za mu yi mi ta'qil ɗinsa mu gane shi? Liyatadabbaru ayatihi. Ta wani hanya? Sai mun ɗauki wannan, da wannan ilimin ake ganewa. Malamai suka ce duk inda kaga is ɗin nan zarfu ne, zarfu zaman ne, mabaniyun ne ala sukun, amma fi muhallin nasbi bi fi'ilin mahzuf, shine taqdiruhu uzkur hina qalat imra'atu Imrana. Ka tunasar, ka tuna wa mutane lokacin da matan Imrana ta ce. Da Allah wannan saƙon ya fito, za ka gyara zama ko ba za ka gyara ba? Me yasa? Saboda ƙaddara wancan da kai tunasar ka tuna, ko ba haka ba ne? Har zuwa ta ce nazartu laka, na yi baka ce. Me baka ce? Shine ma yalzumu mar'u li nafsihi, ko ay nafsahu shay'in lillahi, shay'an lillahi. Ina fata mun fahimta. Shine mutum ya lizumta wa kansa wani abu ga Allah wanda wannan abun lam yakun wajiban alaihi fil asli, wadda wannan abun daman ba wajibi ba ne a kansa. To kaga shi kansa nazartun ma sai kayi bayani, sun da ana so a yi ta'aqilin Qur'ani ne, ana so ana karanta maka ne kana tafiya kamar kana ganin abu. Ina fatan mun fahimta. Ta ce na yi bakace, na ɗora wa kaina a gare ka, dan ga Allah kawai ake bakace game da abin da ke ciki na. Sai ta ce mafi baɗani, sai ta amfani da ma mafi baɗani, tunda ita kanta bata san me yake ciki ba. Ita kanta wannan ma ɗin sai ka yi me, sai ka san me wannan ma ɗin, tunda na kira ce, ai bi ma'ana mansula, allazi fi baɗani mansula ce. Afwan, ina cewa na kira mansula ce. Ai allazi fi baɗani, abin da ke ciki na, ta sa akwai ba cikinta, kuma kyakkyawan zaton ta ɗa ne, muharraran, wadda zai zama mukhlasan, wadda zai zama tsararre tacacce, wadda zai yi aiki wa Baitul Maqdis. Ita damuwanta wannan masallacin Baitul Maqdis din, ta aifi ɗa a ce yau shi ne yake hidima wannan masallacin. Ta ji dalilin bakacanta kenan. Ita ba ta yi bakace Allah ban ɗa da zai taimake ni ko wani abu ko kaza ba. Sai ta ce fataqabbal minni, Allah ka karɓa mu. Kaga wannan fa'un ɗin, shi kansa fa'un ɗin sai ka san me ma'anan, me yasa ta ce fa, ta kawo fa.
Kuma ta ce taqabbala, ta kawo ta'un da shadda. Duk abin da aka yi masa ƙari a Larabci yana ƙara ma'ana ne. Sai ta ce innaka antas sami'ul alim. Lallai kai, kaga innaka tayan ba zai bar mu fa. A gurguje ne dan point din nake ɗauka, shi yasa ban tafi da shi serially wajen li'irabin ba. Ina fata mun fahimta. Ga har an fara turo mintoci. Dan haka innaka ɗin nan, inna sai ta kawo taukid, anta ɗin nan taukid ta ƙara, sami'un, kai mai ji ne. Ma'anan mene? Ji ya kasu kashi biyu: akwai sam'u idrakin, akwai sam'u menene? Ijaba. Akwai ji na riska. Yanzu ta faɗa tana da yaƙinin a yanke kawai Allah ya ji, ba haka ba ne? Allah ya ji. Sa'an nan kuma a yanke tana ji, tunda shi ya ce zai karɓa, Allah ya amsa, shi mai amsawa ne. Sa'an nan alimu, masani ne, shi ya san me a cikinta kuma me zai bata, shi ya sani. Shin tana so ta haifi ɗan da zai yi hidima a masallaci ɗin? Allah ya ga ya dace ya bata wanda zai yi hidiman ko bai dace ba? Mun fahimci wannan? To sai ta dangana ilimi zuwa ga Allah, har zuwa falamma wada'atha, ko lokacin da ta sauke, ai waladatha, walad kenan. Wannan fa'un din ma kaga fa'un ne wanda yake isti'nafiya, da bambanci da fa'un din da ta ce fataqabbal, da bambanci da wannan fa'un da ta ce fa menene? Fa wada'aha. Mun fahimta ko? Sa'an nan da bambanci da kuma wancan ayan da muke so mu yi magana akai, fataqabbalaha rabbuha, wannan fa'un din. Dole wa'annan fa idan zaka fassara ayan Allah duk sai ka san su wallahi. Aikin fa ba ƙarami ba ne wallahi. Wallahi aikin na buƙatar makaranta ne. Fataqabbalaha rabbuha, ha ha ha, ka gani? Fa'un ɗin nan suna kiranta litta'aqib wa tafriq, tafariq. Ma'ana adafi ne, amma yana nuna gaggawan da Allah ya karɓa. Yanzu kalmar fataqabbal minni, to shine Allah yanzu yake tabbatar mata a wannan aya. Ashe tana faɗa Allah ya karɓa. Shi yasa kaga wannan irin fa'un din ne a cikin cewa inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa iza kabbara, sai aka ce me? Fakabbiru, ba a ce wa kabbiru ba, fa litta'aqib. Ana so liman yana yi take a gurin kawai, kar kai me, kai jinkiri, kai kana jinkirtawa kayi abin da ba daidai ba, ka saba. Abin nan ana kiranta a tafiya ce, amma kuma litta'aqib wa tafari. Na fata mun fahimta, gaggawan abin ya zama a fili. To sai a nan gurin Allah sai ya ce fataqabbalaha rabbuha. Ai akwai kalmar rabbu ma a ciki. A nan ma littashrif ne Allah ya ce rabbuha din. Taqabbalaha a nan sai Allah ya karɓi haɗin ma tukunna. Ina zai koma? Haɗin yana komawa can mafi baɗani ne da ta faɗa, mafi baɗani muharrara. Sai Allah ya karɓa mata wannan addu'an abin cikin da ta yi, wannan haɗin zai koma kan can ne. Rabbuha, ubangijinta, ita wa? Ita imra'atuwa Imran. Kaga shine fa'il din, shine fa'il. Domin fa taqabbala a nan madi ne mabniun ala al-fathi la muhalla lahu min al-i'rab. Haɗin sai zama damirun ne barizun muttasilun mabniun ala sukun fi muhallin nasbi maf'ulin bihi muqaddam. Sai ya zama rabbu kuma fa'ilun mu'akkar marfu'un bidammati zahira ala akhiri wa huwa mudafun. Haɗin sai ya zama damirun barizun muttasilun mabniun ala sukun fi muhallin jarri mudafun ilayhi. Anan sai ya zama fataqabbalaha rabbuha bi qabulin menene? Hasani wa ambataha zuwa ƙarshe. Na fata mun fahimta. To wannan guri na rantse da Allah, kowaye yayi wannan fassaran ba haka ba, wallahi za a yi challenging ɗinsa, wallahi za a yi. Don haka ku mabiya, shi yasa na ce ba wai maganan cewa kar, dan abin da yasa akwai maganan da wani ya faɗa ce a kar a rinka hassada ko me Allah ne. Wallahi duk wanda ka gan shi ma yana hassada wa wani, wallahi bai san Allah ba. Na rantse da Allah bai san Allah ba. Idan ka san Allah ba kai saka wani hasada ba. Duk yadda kake ba kai saka kai wani ba, duk yadda kake. Kuma za ka aiki da ya zo ya fi ka, ba haka ba ne?
Malam me ba a masa ba, wadda waɗansu da gaske hassada suke masa, sun san daidai ne. Me kake ganin da sun samu irin wannan gaba? Me kake gani? Sun san abin da malam yake daidai ne, sun masa hassadan, amma sai dai gaba yake me? Gaba yake ci. Sanda aka hana malam, bari ka ji daga cikin hassada, sanda aka hana a daina jin maganar malam a gidan rediyo, malam ya ce ku yi haƙuri sai Allah ya bayyana wannan, idan dan Allah muke yi. Dan Allah ana cikin haka Allah ya fito da wayannan abubuwa. Malam ya zama ba ruwansa ma da maganan wani gidan rediyo ko gidan TV, ba haka ba ne? Kana ɗaki, kana ƙauye, kana tafiya, kana kiwo, kana gani. To duk wanda kake masa hasada ma taki kake ƙara masa. Wannan ƙa'ida ne. Duk wanda kake masa hasada, wallahi taki kake ƙara masa. Kai kuma duk aikin ka rushewa yake yi. Duk aikin da kake yi. Manzo Allah ne ya faɗa, ya ce hasada tana cin kyawawan aiki kamar yadda wuta take samun karmami ya bushe ta ci. ‘Yan uwa musulmai, mun fahimci wannan? Malam ya haƙuri ga wannan tun ɗazu, kar ya ce ba masa adalci ba. Na malam. Wa alaikum salam. Akwai ladabi, ladabi, na'am, shine ma babban. Eh. Ba za ka tsoma ba, gaskiya ne. Haka ne. A cikin malamai. Ni ma gaskiya ba so wannan. Duk malamin da aka gaya masa ku bari ya kare kansa. Shine. Na'am. Iyaka nasta'in, na'am. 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 Gaskiya ne. Gaskiya ne. Fiye da wani, haka ne. Gaskiya din, eh, da samu matsala. Wannan haka ne, wannan haka ne. Na'am. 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 Aikinsa ya jinkirta, ba zai kuma nasabansa ba za su yi me? Ba za ta kai shi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Babu. Wannan haka ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Idan ba ilimin ba za ka gane ba, tunda ai da ilimi ya faɗi wannan abun. Shi yasa nake yanzu ai maganan da na yi, na ce kuskuren da mabiya suke yi, da ja suka yi suka yi gefe. Na rantse da Allah, idan malami yana karantarwa, idan dan Allah yake, ya san wanda ya masa hasada, ya san wanda ba hasada ya masa ba. Wallahi ya sani. Wallahi ya sani, ya fi ku sani, masu sauraron ya fi su sani. Idan wanda ya masa magana akan wani abu hasada ya masa ko ba hasada ba ne, ya sani. Wallahi ya sani. Idan kuwa ka ji ya fito ya ce maka hasada aka masa, to sai dai idan ya so son zuciya ko kuma da gaske hasadan ne, shi da bakin sa ya faɗa. Amma kai baka isa yanzu dan na yi magana akan malami ka ce hasada nake masa ba. Idan dai akan ilimi na yi magana. Ko ba haka ba ne? Ai mu yanzu abin alfahari ne a ce a samu wani zakara a nan, ko ba haka ba ne? Wadda dai zo ya zauna ya baje karatu wadda duniya da su jinjina su amfani da shi. Ba abin alfahari ba ne akan mu? Abin alfahari ne. Kai, lokacin da aka zo raba wannan, ai da na sa kaina ba akwai wanda ba za samu ba, ko ba haka ba ne?
Amma saboda maslahan nan gurin na ce ni a cire. Lokacin da aka zo rabawa akan nan gurin na ce ni a cire ni ma. Sai dai idan ka ganni na zo karatu nan, to sai dai idan wani baya nan ne na zo me? Na zo na zauna. Saboda maslaha. Saboda son ganin ci gaban gurin. Allah ya sa mu dace. Malam, ka zama na ƙarshe, gashi duk sun bani lokaci. Na'am. Na'am, malam. Haka. Na'am. Na'am. Ba.
Kuma ya sa ɗalibin nan wajen ya je ya masa gyara kuma ya karɓi. Amma yanzu a dawo da shi.
Malam, malam, kar ka ɗauki wannan magana. A nan fa na rantse, a nan na rantse maka, ko kana so in nuna maka ne in gaya maka, na ce huɗubatul haja ma ba iya ba. Wa alaikum salam, malam. Na'am. Na'am.
Akwai yadda za a mutum gyara sun kasu kashi kashi, kuma malamai ne.
Na'am.
Wani zai yi gyara tsakaninsa da Allah, amma hanyar zai bi ya gyara
ba he kuskure. Na'am.
Kaga an samu matsala.
An samu matsala.
Kuma mabiya ba su da fahimtar ya abin. To daga nan a kai nan, a kai nan.
Shikenan kuma sai a farrake. Wani ma dai zo ya shiga ne don shi damuwarsa a farrake ne. Ya akwai wannan. Daman wai ai Bahaushe ya ce wai kadangare idan ka ga bango ya tsage, kadangare yake me? Yake shiga. To wallahi ni dai a ninawa, duk wani gyara da zaka ga na yi wani malami, wallahi sai dai mu dan mu dinke. Sai dai idan a dinke.
Wannan maslaha, maslaha shine yawanci irin waɗannan abubuwa na media, tsakani da Allah. Abu ne yanzu ya faru a nan. Amma kana sa shi a media fa duniya take jin sa. In abu ya faru, a nemi malamai, dattabai, a sa mutum a gaba. A nuna masa kurensa.
An yi.
In ya Sai a fito fili.
An yi, an yi. Shikenan, to yanzu ka faɗo magana. Ka dalilin fitowan kenan. Kaga ka zo point kenan.
Shi ne kawai sai a zauna lafiya.
Su yanzu kila wanda suke magana bu sani ba ne, amma dalilin point ɗin da ya sa ka fito kenan. Amma ni ba ni da ra'ayin zan maka gyara ni. Mun fahimta, wai a ce wai sai na zo in public ma, amma idan abu ya ci gaba to wannan kan a cikin jama'a za a yi shi. Ka fahimta? Mu dai roƙon da muke yi, roƙon da muke yi. Na'am, malam. To ba komai insha Allah. Mu ci gaba da addu'a. Mu ci gaba da addu'a. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an